Masu kallonmu, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri mai tarin albarka, shirin Bakin Zare, wanda yake zuwa muku a daidai wannan lokaci kuma a irin wannan rana ta Alhamis domin tattaunawa da masu ruwa da tsaki a ɓangarori daban-daban. Kamar yadda kuka sani, shirin Bakin Zare yakan gayyato muku baƙi daga fannoni daban-daban domin warware mana zare da abawa kan al'amura da dama da suka shafi Najeriya, a wasu lokutan ma har da ƙasashen ƙetare. A wannan makon, cikin ikon Allah, shirin zai mai da hankali ne akan batutuwan da suka shafi matsalolin tsaro da ake fuskanta, musamman ma a arewacin Najeriya. Duk da cewa dai gwamnati da kuma jami'an tsaro na ma'aikatu daban-daban ko kuma hukumomi daban-daban na tsaro na iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin an kawo ƙarshen matsalar rashin tsaro da ake fuskanta a arewacin Najeriya. Sai dai har yanzu akan samu wasu wurare da ake samun wato waɗannan ɓata gari na cin karensu ba babbaka ta hanyar ɗauke mutane domin karɓar kuɗin fansa da hanyar kashe-kashe da ma kuma sauran wasu batutuwa da suka shafi irin matsalolin tsaro da ake samu. Shin wace irin nasara aka samu akan harkokin tsaron kansu, wane irin ƙalubale ake fuskanta, ta yaya kuma za a kawo matsalar irin wannan harkoki da ake samu na matsalar tsaro a arewacin Najeriya? Su ne batutuwan da shirin Bakin Zare na wannan dare zai mai da hankali a kai insha Allahu. Sunana Hassan Rabiu Bello, kuma a yau ma ni ne zan jagoranci gabatar da shirin kamar ko da yaushe. Kuma a tare da ni ina tare da wani wanda za mu iya cewa babban mai ruwa da tsaki ne a kan abin da ya shafi al'amuran tsaro a Najeriya baki ɗaya. Babban baƙon namu shine Dr. Aliyu, wato Sani Aliyu, wanda shine babban kwamanda na wata ƙungiya da ke tabbatar da tsaron al'umma da ma ƙara wayar musu da kai akan yadda za su kula da kansu, wanda a taƙaice ake kiran ƙungiyar da suna NESO. Dr. Sani, barka da zuwa cikin shirin na Bakin Zare.
Barkamu da warhaka.
A kamar yadda na bayyana a farkon shirin, matsalolin tsaro a Najeriya abu ne wanda za a iya cewa ba sabon abu ba, kuma kamar yadda aka riga aka sani, akwai ɓangarori da dama yadda ake samun ɓullar matsalolin rashin tsaro a musamman arewacin Najeriya, wasu jihohi da suke musamman ma a arewa maso yammacin Najeriya, inda ake samun sace-sacen mutane da kuma kashe-kashe da ma harbe-harbe a wasu lokutan, ta yadda hakan ya kawo matsaloli da dama musamman a ɓangaren abin da ya shafi harkokin noma da ma sauran abubuwa da dama. Da farko, yaya za ka bayyana ita irin wannan matsala ta rashin tsaro da ake samu a wasu daga cikin ɓangarorin arewacin Najeriya?
To jama'a, assalamu alaikum. Lamarin dai tana da ban mamaki, kuma lamari ne wanda yake ta jure, ta ƙi ci ta ƙi shanyewa. Saboda kuma in kuma ka lura da ƙasanmu, bai kamata a ce mun faɗa irin wannan halin ƙaƙani-ƙaƙa ba da lamarin tsaro a Najeriya. Saboda irin taka rawan da sojojinmu suka yi da jami'an tsaronmu a ƙasashe da dama a Afirka, nahiyar Afirka da kuma duniya gabaki ɗaya.
Na'am.
Bai kamata a ce wai an kai ga wannan irin lokacin fiye da shekara 10 ana fama da ta'addanci da kuma garkuwa da mutane da fara kwanan nan da sauran matsalolin tsaro da ke gurɓatar ƙasan gabaki ɗaya. Lamari ne wanda wasu mutane suke tsokaci cewa akwai haɗin kan 'yan siyasa, wasu kuma suna ganin, ko da yake Bahaushe ya wani magana ya ce ba ka iya cin gari ba tare da ɗan gari ba. Yawancin waɗannan 'yan ta'adda ɗin nan ko kuma waɗannan 'yan garkuwa da mutanen nan, za ka ga akwai 'yan ƙasa 'yan Najeriya a ciki, sannan kuma akwai wasu 'yan tsallake sun shigo cikin ƙasanmu namu suna taimaka ana wannan abubuwan. Kuma jami'an tsaro suna iyakar gwargwadon ƙoƙarinsu in aka la'akari da kuma irin kayan aikin da ake ba su da kuɗaɗen da ake Kashewa akan al'amarin. To in dai za a bi ta fannin gaskiya, wannan lamarin yanzu ya kamata a ce wai an riga an sha kan shi. Amma kuma akwai matsaloli ne da yawa a ƙasa. Na ɗaya, Najeriya tana da faɗin ƙasa a 923,000 da wasu 'yan ɗigo ko kuma da 27. Sa'an nan kuma tana da tarin jama'a wajen miliyan 200. Sannan kuma jami'an tsaron gabaki ɗaya, ka haɗa da soja, ka haɗa da 'yan sanda, ka haɗa da custom da immigration, ka haɗa da civil defense, ka haɗa da DSS da NIA, da ka haɗa su gabaki ɗayansu ba su kai miliyan 1 ba. Sannan kuma ana ganin mutanen nan ne za su haifar da zaman da tsaro a ƙasar nan kuma da zaman lumana.
Na'am.
To a gaskiya akwai wasa cikin al'amarin, akwai kuma rashin kai hankali ga yadda ita ƙasar take ƙara faɗaɗa tana bunƙasa ta wajen haife-haifen da ake da kuma ƙaruwan jama'a da ake fuskanta a ƙasar nan da wasu abubuwa. To a gaske in za a bi abin, ya kamata a ce a kowane lokaci muna da mita wanda ake duba irin waɗannan abubuwan da shi, sannan kuma a san irin ƙarin kuma da za a yi na jami'an tsaro. Sannan kuma in ka kalli, in ka hango Najeriya, za ka gan cewa a cikin duniya yanzu, kafin yanzu, alif lokaci dubu ishirin,
2000,
twenty, dubu ashirin da goma sha biyar, shekara 2015, 2015, za ka gan rating ɗin da aka ba Najeriya a duniya wajen fuskantar barazanan tsaro da kuma kashe-kashen jama'a da ake, ita ce ta uku a duniya.
2015.
Amma that kafin Buhari ya zo, lokacin da Buhari ya hau kafin ya tafi sai muka zo muna na takwas. Shi Tinubu ya anshi Najeriya ne a muna ta rating ta takwas, wato ƙasan da ke fuskantar barazanan rashin, I mean, ta'addanci da kuma irin rashin tsaron da ke fuskanta.
Ya ragu kenan ko ya ƙaru a can?
A'a, yanzu kenan abin ya ragu.
Na'am.
Tunda muna na uku muka dawo na takwas, ka gan ya ragu.
Ya ragu, na'am.
To amma kuma duk da haka ba mu kai wannan munzulin da za a ce eh an samu zaman tsaro ba da kuma lafiya a ƙasar nan.
Sauƙi ba.
Kuma duk da barazanan da muke fuskanta, gwamnatin tarayya ba ta yi la'akarin da wannan barazanan ba ta ƙirƙiro wani ma'aikata ko kuma wani ma'aikatan tsaro wanda yake ita ne za a ba ta hakkin kula da barazanan da 'yan ta'adda suke yi da kuma 'yan garkuwa da mutane. Lokacin da irin wannan barazanar ta fuskanci Amurka, wato sai suka ƙirƙiro wani abin da ake kira Homeland Security. Shi Homeland Security ɗin shi su aka ba su hakkin tsaron cikin gida.
Kamar tsaron cikin gida kenan.
Saboda haka aikin kauda ta'addanci da kuma irin wannan rashin tsaron da ke fuskantar ƙasar nan, ko ina a duniya za ga ana neman wasu, ana keɓance wani organization, wata hukuma haka ta gwamnati a ƙirƙiro ta domin ta sa idonta a wajen nan saboda harkan shi kaɗai ne aikinta.
Wata hukuma. Ita zai zamanto wannan shi kaɗai ne aikinta.
Saboda aiki in ka lura harkan wannan aika, harkan aika-aika na ta'addanci ɗin nan akwai, tana da fuskoki, taskoki guda huɗu. Akwai na cikin gida, akwai haɗin kai kuma tsallake, sannan akwai haɗin kan abin da ake, akwai abin da ake na
Ƙawance ke.
ƙawance da za a gan kamar Nijar ko Chadi wanda ƙawayen Najeriya ne da wajen border ya haɗa mu da sauransu. To akwai irin haɗin kan nan. Sannan akwai abin da ake kiran kuma wanda yake international ne, wanda yake suna da haɗin, suna da communication, suna da haɗin kai da wasu cells ire-irensu a duniya kamar su Al-Qaeda da sauransu. In aka samu wannan hukumar Ita wannan hukumar za ta ba lalle issue, ba lalle ɗaukan bindiga da harbi shine zai magance wannan abun ba, a'a. Za a daƙile hanyoyin da suke sadarwa tsakanin cikin gidan Najeriya da ƙawayenmu da suke maƙwabtanmu, maƙwabtaka da mu da sauransu, da kuma na ƙasashen duniya gabaki ɗaya.
Maƙwabtaka da mu na ƙasashen duniya.
Za su hanyoyin da za su bi su daƙile da wannan hanyar sadarwa da suke da shi. Sannan kuma za a san su wane ne wasu suke ba da kuɗaɗen da ake wannan ta'addanci da shi da sauransu. Su kuma waɗannan mutanen da suke garkuwa da mutane, kuɗaɗen da ake ba su, su wane ne ake ba?
Mm.
Ina ne kuɗaɗen suke shiga?
Mm.
Akwai wanda abin da ake kiran forensic. Kamar misali yanzu ni ina nima expert ne na forensic, wato masu binciken ƙwaƙwat.
Kamar masu bincike ƙwaƙwaf.
Muna binciken ƙwaƙwat, ka gane? So ina cikinsu. Waɗannan lamuran ire-irensu in aka samu wannan hukumar za a samu ire-irenmu za mu zauna a wannan hukumar. Duk wani wajen da muke ganin a wajen da ba a hangowa yanzu muna iya hangowa.
Mm.
Kuma wajen da ba a daƙile ba, ba a daƙile ba za mu daƙile. Misali yanzu in ka duba bodojin Najeriya, muna da boda 1,050 wanda ke ba wanda ke wajen.
Da mm.
Babu jami'in tsaro guda ɗaya a wayannan bodojin. Ƙofofin ƙasan a buɗe take. Ni ban taɓa ganin ƙasa mai fuskantar barazana irin na Najeriya ba. Kuma har yanzu ba a magance wannan abun ba. Kuma jami'an tsaron da muke da su sun ƙaranci da yawa da za a jefa su ko'ina.
Mm.
In ma aka duba maganar 'yan sanda, yanda duniya United Nations ta tsara, kowane ɗan sanda, kowane mutum, wannan ratio ko wannan ratio ɗin 'yan sanda da citizens ɗin Najeriya misali, za a ce ma ɗan sanda guda ɗaya zai iya kula da mutane guda 100 misali.
Rukuni.
To ɗan sandan guda ɗaya Najeriya yana kula da mutane fiye da 2,000. Wannan ɗan sanda ɗaya yana iya kula da mutane 2,000? Ka san bai yiwuwa. To shi yasa ake samu a misali nake ake kwatanci nake misali a ce standard ɗin na duniya yanzu.
A yawansu kenan? Idan za a kwatanta misali a ce yau. Mm.
In ka duba United Nations Charter na kowane ɗan sanda ɗaya, mutane da ke hakkin mutane da ke kansa ya kula da shi, ƙila a ce mutane 400 ko 300 ko ƙasa da haka.
Kansa.
Amma a yanzu a Najeriya yadda nake gaya ma, kowane in ka duba yawan 'yan sanda da kuma yawan mutanen ƙasan, za gan kowane ɗan sanda ɗaya yana da hakkin kula da mutane wajen 2,000 ko fiye da haka.
Mm.
To ka gan a wannan fannin ma akwai gurbi a wajen nan wanda yake dole sai an nemi yadda za a cika.
Mm.
Saboda haka ina jawo hankalin shugaban ƙasa da kuma 'yan majalisu cewa lalle ya kasance dole ne, tilas ne in dai muna son mu haifar da zaman lumana da kuma tsaro a ƙasar Najeriya, to ya kamata a ƙirƙiro wata hukuma wanda za a ba ta hakkin kula da ta'addanci da kuma ire-iren garkuwa da mutane da wasu muggayen rashin tsaro da ake haifarwa a ƙasar nan.
Na'am. Dakta, ka yi bayani da dama akan abin da ya sa har yanzu ita wannan matsala ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. Babban al'amarin da kuma ya fi damun al'umma a yanzu shine batun nan na wato masu kai kwarmato ko a turance da ake ce ma informers, wanda ana ta ganin cewa waɗannan abubuwa su ne suka fi ba da dama wajen ma wanda ake ɗaukewa, tunda idan aka ɗauki misali ƙididdiga ta waɗanda aka ɗauke, za a iya cewa a duk cikin mutum 10 za a iya samun mutum aƙalla takwas wanda wani ne ya je ba da bayani a kansu aka zo aka sace su aka ɗauke su, wasu ma sakamakon aka sace su. To babban al'amari dangane da wannan shine yadda a baya-bayan nan aka fara samun mata a cikin waɗanda suke wannan al'amari. Me kake ganin ya kawo haka?
Yunwa, yunwa ya kawo haka.
Shigar tasu?
Yunwa ya kawo haka, rashi, tsananin rashi. Suna neman mafita, suna neman abin da za su ci. Duk rashin tsaro yawanci abubuwan da ke faruwa shine rashin aikin yi, rashin abin yi.
Mm. Mm.
Gonakin da suke zuwa suna aikin noma suna wasu ba su iya shiga gonakinsu kuma yanzu.
Mm.
Wasu ƙasan duka ana fuskantar abin da ake kiran tsananin yunwa wanda yake ya kamata shi shugaban ƙasa ya yi ƙoƙari ya ji kukan nan, ya taimaka ma 'yan ƙasan nan.
Ta fannin dai da zai kawo sauƙin al'amari. Yanzu in ka duba, akwai wani bidiyo da ke trending kwanaki, wata mata aka kama ta da harsashe da sauransu. Ta je ta kwasa harsashi tana so ta kai ma 'yan ta'adda, aka kama ta da su. Maganan farkon da aka tambaye ta, me yasa ka sa kanki cikin wannan abun? Ta ce babu abinci. Yawancinsu in ka je Zamfara yanzu za ka gan abubuwan da suke ganye suke ci. Wallahi tallahi abubuwan yana da wannan kuma abin ba dai daɗi ne kurin, amma kuma ya kamata dai a san abin da za a yi. Saboda in ba an magance wannan harkan rashin tsaron nan ba, mutane ba za su iya komawa gona ba. Kuma kowa za ga abin da Bature ke ce gullibility. Za ga everybody is gullible. Ana iya samun ka ɗan naira 20, 1,000, 2,000. Za ga mutane wani za ga akwai wani da ya yanka wani saboda ɗari wasu ko 1,500 ne ko 300 ya kashe mutum saboda tsanani. Saboda haka abin da ya kamata a yi wanda zai magance wannan al'amarin shine yadda gwamnati dai ta san hanyoyin da za ta bi ta kawo sauƙin lamura a ƙasan, ko ta hanyar tsananta, kamar yadda na ce, ya kamata a samu wani hukuma wanda za a ba ta haƙƙi na kula da wannan aikin aika-aika na ta'addanci da kuma wannan garkuwa da mutanen da ake yi. Kuma ai in ka lura, wasu ƙauyukan da ake yanzu, yawancin ƙauyukan nan sun riga sun addabi ƙauyukan, sun kame mazajensu, sun kashe su. Sannan kuma matan suna nan ba maza da sauransu, ga kuma yara ba su da aikin da za su yi, ba da za su yi da yaran, ba da za su ciyar da yaran, dole sai sun nemi abin yi. To kuma suna nan tare da waɗannan mutanen wanda suke irin aikin aika-aikan nan. Za a ce mata to je ki yi kaza ko kuma je ki kawo wani information kaza, za a baki 100,000, 5,000 ko 100,000 ko 50,000. To wanda ya yi ini bai samu abinci ya ci ba, bai da mafita, an ce ka je ka yi kaza, ka je ka samu information na waje kaza, za a baka 50,000 ko 10,000 ko 30,000. Ai za ga mutum ya je ya sa kanshi irin wannan aikin. Kuma shi yana ganin to tunda ba shi yake kama mutum ba, ba shi zai kashe mutum ba, ba shi kurin da a je a ce wannan yana da kuɗi, shikenan. Sai sa abin yake ƙara addaban jama'a. Kuma maganin abun nan shine kurin yadda na ce, na ɗaya a kawo a kafa wani hukuma wanda za ta kula, ita setinta kurin shine wannan al'amarin da ke faruwa. Za ta fahimci abubuwan da ke damun mutane, za ta fahimci psychology ɗin mutanen ma da suke aikin, da kuma irin brainwash, wankin hankali da ake musu, ake cusa cikin wannan irin al'amura da sauransu, kuma su fitar da hanyoyin da za a magance su, kuma za a kage irin waɗannan saduwan da suke samu cikin sauƙi. Misali, lokacin Jonathan na taɓa hira a NTA nake faɗin cewa mutanen da za su fara wannan rashin tsaron, wannan barazanan ta'addanci da ake fuskanta da Boko Haram, mutanen farko da za su fara samun gurɓacewa cikin wannan lamarin shine Fulani. Saboda kiwon da suke cikin daji, za su dinga haɗuwa da mutane 'yan Boko Haram nan, za a wanke musu hankalinsu, za a toye hankalinsu, za su gan cewa mafita ne ɗaukan bindiga, mafita ne ta'addanci. To ina wannan maganan, ina ta jan hankalin gwamnati akan wannan maganan, na daɗe ina jan hankalin gwamnati akan wannan a ɗauki mataki, a ɗauki mataki, saboda in har Fulani suka samu, Fulani masu kiwo suka samu, su suna haɗuwa da su cikin daji, masu yawo cikin daji suna kiwo, suna haɗuwa da su kullum, suna haka, wasu a ba su shanu, you know, ana su in ka ba su shanu guda ɗaya ko biyu za su baka ka dinga kewaya da kana kiwata da sauransu.
Masu yawo a cikin daji.
To ana nan ana hulɗa, suna saduwa, ana hulɗa tsakani, ana ta cuɗuwa da tsakani, za su zamanto su ma an gurɓata su. To ka gan wannan maganan da ne ba ma san za a fara wannan koran shanu ba a lokacin sosai da kuma aikin garkuwa da mutane. To ka ga abin da nake maganganun da nake ta a lokacin ya zo kuma ya gudana, an zo kuma abin ya zo a addabi mutane. To in ka duba ainihin shi Bafullaci mai kiwo, shi fa sanda fa ya sani, bai san bindiga ba. Yaushe aka yi har ya zo ya samu wayewan kai, ya samu ya zai iya kwance bindiga AK-47 ya haɗa shi kuma ya harbi?
Kuma ya ɗauki manyan manyan makamai yana yawo da shi cikin daji. Ka gan kenan an kokkoya musu ne da sauransu.
Dr. Sani, idan muka ɗauki bayanin da kai a baya na dalilin da ya sa mutane suke sa kansu a cikin wannan saboda tsanani da suka shiga. A baya-bayan nan shugaban ƙasa Bola Tinubu ya amince da samar da hukumar raya Arewa maso yamma, wadda ake ganin za a ɗaura mata alhakin raya irin wannan wurare da su masu wannan aikin ta'addanci suka ɗaiɗaita, da ma kuma taimakawa wajen dawo da waɗanda suka shiga cikin irin wannan hali cikin hayyacinsu da kuma kaudar da tunaninsu daga shiga cikin irin waɗannan abubuwa. Ya kake ganin wannan zai taimaka wajen ƙara inganta harkokin tsaro a yankin?
Eh, ƙwarai zai taimaka to some certain extent, zai iya taimakawa in ka la'akari da akwai wannan irin hukumar da aka kafa na arewa maso gabas tun kwanaki can.
Gabas. Na'am.
Amma kuma in ka lura da irin abubuwan da suke yi, za ka gan cewa akwai wasu gurbi a cikin lamar da harkokinsu da ya kamata a ce a yanzu haka an riga an cike su. Amma kuma duk da haka suna nan a buɗe. Shi wannan hukumar da aka kafa yanzu ko kuma zai kafa ne, yana zai kawo harkan gwamnati kusa da mutane da jama'a.
Na'am.
Kuma za su san irin wahalhalun da ake ciki da kuma matsalolin da suke wannan yankin da za su iya kai musu gudummawa kuma a taimaka.
Na'am.
But ba za su samu nasara ba in ba an samu an kafa wannan hukumar wanda za ta dinga kula da ta'addancin ba da kuma ire-iren wannan aikin aika-aika na garkuwa da mutane. Wannan tabbaci ne ya kamata gwamnati ta la'akari da wannan kuma ta yi ƙoƙarin kafa wannan al'amarin a wannan hukuma. Domin wannan hukumar ita ne za ta iya bi har cikin daji kuma za ta samu ƙawantaka da ƙasashe da suke muka haɗa maƙwabtanmu da sauransu.
Maƙwabta.
Sannan kuma za ta samu su kansu masu 'yan ta'addan da kuma masu aikin aika-aikan za su gan canjin yanayi. In sun ba su tsoron sojoji ne kamar da, kamar yanzu tunda sun riga sun saba kullum suna haɗuwa da su, suna bin junansu kare, suna bin junansu kamar kare da mage. To ka gan in suka gan wasu an sauya launin wasu wanda ba su fahimce su ba, wayannan da za su zo kafin su 'yan ta'addan su fahimce su sun riga an gama da su. Kuma akwai na'urorin da ya kamata a ce an shigo da su na zamani wanda yake zai taimaka ƙwarai. Kafin ma na bar gida ɗazun wani ya zo ya same ni da irin na'urorin. Na'urori ne wanda suke za su rage mutuwan da jami'an tsaro suke. Domin kafin ka far musu sun riga sun gan ka. Kafin ka zo kusa da su sun riga sun gane abin da ke. Kuna shirye-shirye, maganganun da kuke ko ta satellite ne ko ta telephone ne ko ta ina ne kuke magana, suna jin ire-iren maganganun da kuke, duk shirin da kuke sun sani kuma sun san matakin da za su ɗauka. Za su tsayar da abun kafin ma ku tashi. Kafin ma ku ɗauki wannan matakin kuma har ku gama shirin ku ce za ku taso, an riga an gama da ku. Ya kamata a ce tsaro a Najeriya a yanzu zamanin da muke bai kamata a ce an farma wani waje ba kafin jami'an tsaro su taso. A'a, ya kamata ne kafin mutanen da suke shirin nan kafin su ma tashi an riga an far musu an gama da su. Akwai na'urori kala-kala a ƙasa wanda yake za a iya wannan abubuwan nan. Najeriya ita ce uwar Afirka. Nelson Mandela ya ce in Najeriya ta yi tari duka Afirka za ta kama da karman sanyi. Saboda haka kada mu sa ƙasa a gwiwanmu mu ci baya, sai muna cin baya yanzu. Ya kamata yadda muke aka san muna da ƙoƙarin muna da raya ƙasanmu kuma muna da raya ƙasan Afirka ga baki ɗaya. Ya kamata wannan takalmin da muka sa kada mu sake takalmin nan ya fita ƙafanmu, saboda abubuwan da suke faruwa yanzu akwai abin da ake kaman misali a zan ce kaman competition tsakaninmu da wasu kaman South Africa.
South Africa yanzu tana ƙoƙarin yadda za ta zo ta kasance ita ce ta sa takalman da Najeriya ke sawa. Saboda haka bai kamata a ce, ya kamata mu ƙara kishin ƙasa. Ina jan hankalin 'yan National Assembly cewa ya kamata a ƙara kishin ƙasa, a ƙara son Najeriya. Ba mu da wata ƙasa da tafi Najeriya. Mu sa kishin ƙasar nan, mu rayar da ƙasar nan, saboda in mu muna ganin muna raye yanzu, nan ba da jimawa yawancinmu za mu ba ma nan mun kau. 'Ya'yanmu suna nan zuwa. In 'ya'yanmu ba su da ƙasa, to mun riga mun harbi kanmu da kanmu kenan. Saboda haka duk abin da za mu yi mu rayar da ƙasar nan ya kamata a yi, duk tallafin da za a yi na rayar da ƙasar nan ya kamata a yi, kuma ya kamata a ce an samu haɗin kai. Wannan issue ma na informer da kai kawo ɗin nan, kamar misali mu yanzu muna da yara fiye da 70,000 a ƙasa a NESO, wanda yake suna ƙauyuka, wasu suna local government da birane da sauransu, wanda yake muna samun cikakken labarin irin harkoki a cikin ƙarƙashin ƙasa, irin abubuwan da suke tafiya na rashin tsaro da sauransu. Kuma muna taimakawa da su, muna taimakawa ma jami'an tsaro da su. Ya kamata a ƙara kaifin seti na irin harkan samo labarin abubuwan da ke tafiya ƙarƙashin ƙasa, wanda yake kuma sai da haɗin kai. Ya kamata jami'an tsaro wanda suke yanzu a haɗa kai da ire-iren wannan
Ƙungiyoyi.
ƙungiyoyi wanda suke zaman kansu, a haɗa kai da su domin su taimaka wajen samun labari. In ka ce za ka bi mutanen gari ne, ba za ka samu labari ba, saboda mene? Ana tsoron 'yan sanda. Akwai kwanaki wani abun da ya faru a Lagos lokacin Jonathan. Wani ɗan ƙungiya na ya je ya samo labarin wasu sun je sun kafa wani gida, suka gidan kamar coci, kuma ba coci ba ne. Abin da suke cikin gidan suna haɗa wannan explosive wanda ake kiran IED, suna hahaɗa su a cikin gida. Da ya je gano, ya kira ni, na ce maza maza a je gaya ma 'yan sandan wannan DPO ɗin wajen. Aka ba shi, ya je gaya ma DPO. DPO ya tursasa shi gaba, ya ba shi mutu 'yan sanda guda uku suka je. Suka je suka kwankwasa gate ɗin. Shi shugabansu wanda ya sa kaya kamar shi pastor ne sai ya fito. Ya ce me ke faruwa? Sai ce a 'yan sanda ya ce ai mun ji labarin kuna haɗa kaya ne a cikin nan, muna so mu zo mu gani. Ce ai su ba su haɗa komai. Ya zai sa ce haka wajen da ake bauta kuma za kawo musu sharri da sauransu. Sai 'yan sanda suka koma suka ce to ka ga abin da ka kawo mana, ka ga abin da ka ja mana. Kai kurin ka tashi wajen da ake bauta kurin ka ce suna wani abu. Sai suka wuce da shi. To ka ga na ɗaya ba professionalism a wajen nan, ba iya aiki a wajen nan. Bai kamata su yi ma yaron magana a gaban mutumin ba. Suka nuna shi ne zai ba su wannan information ɗin. Aka koma wajen DPO, yaro na ce shi sam bai yarda ba DPO ya bi su a je a ga wajen. DPO ya ce ko sai DPO ya biyo su, suka shiga mota, aka kwashi bindigogi, aka ƙara enforcement, aka je aka fasa wannan gate ɗin, aka shiga ciki. Sai ga su explosive na cikin crate, sun sa su cikin crate, aka kama explosive ɗin. To amma kuma problem ɗin, matsalar da ke wajen shine ai mutanen sun riga sun san da ya kawo ya kai report wajen 'yan sanda.
Rahoton.
To ire-iren matsalolin da ake fuskanta kenan. Kai kana cikin gari ana ɓarna, ka zo ka gaya ma 'yan sanda, a bi ka da daddare gidanka a zuwa yanka ka, saboda wani ɗan sanda ya ce ai ga wanda ya zo faɗa. Mutanen gari kuma sun riga sun razana. An yi wannan ba ɗaya ba ba biyu ba ta ko'ina. Yanzu ka ce ma mutum ya samu labarin ƙarƙashin ƙasa ya je gaya ma ya tunkari ofishin ɗan sanda ya je faɗa, ba zai faɗa ba. To in 'yan sanda suka gano tunda akwai matsalar na ƙasa, su wane ne 'yan sanda ko kuma sojoji suka kamata su yi amfani da su? Sai su yi amfani da ƙungiyoyi masu zaman kansu wanda suke sa hankalinsu wajen tsaro, ko tsaron unguwanninsu, ko tsaron local government ɗinsu, ko tsaron jihohinsu, a haɗa kai da su su dinga samun cikakken labarin abin ke tafiya ƙarƙashin ƙasa. Sai ya taimaka musu saboda su tsirara ne, ba su da yawa. Ba shi yiwuwa a ce ɗan sanda wanda suke yawansu ba su wuce 300,000 da wasu 'yan kai ba, a ce za su iya kula da mutane miliyan 200. It's not, ba zai yiwu ba ne kurin. So akwai wannan matsala a ƙasa.
To Dr. Sani, bari mu ɗan dakata a nan mu je hutun daga can lokaci, idan muka dawo sai mu ɗora.
Masu kallon mu, kun ga yadda shirin Bakin Zare yake kasancewa tare da masanin harkokin tsaro kuma shugaban ƙungiyar NESU, Dr. Sani Aliyu, kuma kun ji da ke mana ƙarin haske dangane da al'amuran da suka shafi harkokin tsaro da ma irin hanyoyin da ya kamata a ce an bi wajen ganin an ƙara inganta wannan al'amari domin samun zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali a tsakanin al'umma a kodayaushe. Za mu dakata a nan domin karɓar waɗannan saƙonni. Idan mun dawo za mu ɗora.
Najeriya na fama da matsalar yaran da ba su zuwa makaranta. Ƙididdiga na nuna cewa kimanin yara sama da miliyan 10 ne ba su zuwa makaranta. Kashi 80 cikin 100 na waɗannan yara sun fito ne daga arewacin ƙasar nan, inda arewa maso yamma da suka haɗa da jihohin Jigawa da Kano da Katsina da Kebbi da Sokoto da Kaduna da Zamfara ke kan gaba ga yawan yaran da ke gararan ba a kan tituna. Damuwa da wannan matsala da ke neman jefa ƙasar nan cikin wani mawuyacin hali, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗaura ɗamarar magance matsalar ta hanyar yi wa hukumar kula da almajirai garan bawul domin ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Yara matasa, 'yan mata, su samu su yi karatu, su samu ilimi yana da muhimmanci ga kowace ƙasa, don ita ce ginshiƙi na cin gaban ƙasa ɗin gaba ɗaya. To a duniya gaba ɗaya, Najeriya tana ɗaya cikin ƙasashe uku wanda aka sa tana da wannan damuwa ɗin: India, Pakistan da kuma Najeriya. To kamar yadda kuka sani, yana ɗaya cikin abubuwa da shi mai girma shugaban ƙasa wanda ya ba shi muhimmanci sosai.
Tabbas wannan yunkuri na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na buƙatar ba shi goyon baya. Ina iyaye da ƙungiyoyi masu zaman kansu, ku zo ku haɗa hannu da gwamnatin tarayya domin cire kitse daga cikin wuta. Makomar ƙasar nan ta dogara ne ga yadda aka kula da yara manyan gobe. Mu guji da na sani. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
Uwa ku bar mata, mata iyayenmu ne su.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
Yan uwa ku bar raina mata, mata iyayenmu ne su.
A halin da muke ciki na taɓarɓarewar tattalin arziki da tsaro da matsin rayuwa, wannan abu ne da ya addabi duniya ba Najeriya kaɗai ba. Ya ku 'yan Najeriya, mu ƙara haƙuri, mu ci gaba da baiwa wannan gwamnati ta Bola Tinubu goyon baya da yi mata addu'o'i na ganin ta magance waɗannan matsaloli. Shugaba Bola Ahmed Tinubu a tsaye yake na ganin ya inganta tattalin arziki da harkokin tsaro da inganta rayuwar al'umma.
Ita gwamnati wato dole ne ta tsare rayukan al'umma da kuma ta kare dukiyoyinsu. Saboda haka duk wanda ke da wani bayani mai muhimmanci wanda ya kamata ya ba da, gwamnati za ta saurare shi.
Wannan gwamnati a jajirce take ta ga cewa ta taimaka ma al'ummar Najeriya. A ci gaba da haƙuri da wannan gwamnati domin da gaske take yi.
Hakan ya sa ya zama wajibi ga dukkanin 'yan Najeriya mu baiwa wannan gwamnati goyon baya domin ganin ƙasar nan ta ci gaba ta kowace fuska. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Idan yanzu kuka same mu a cikin shirin, shirin Bakin Zare ne ke zuwa muku kai tsaye gidan talabijin na NTA Hausa. Kuma kamar yadda kuka san al'adar shirin, a daidai irin wannan gaba Muke ba ku dama domin kuma ku kira ku tofa albarkacin bakinku a cikin shirin. Kuma kamar yadda muke jan hankalinku a koda yaushe, idan kun kira ku yi tsokaci akan abin da muke tattaunawa, sannan kuma a kasance an kauce da kusa da akwatin talabijin domin mu samu mu ji ku kuma ku ji mu a lokacin da kuka kira. Lambar da za ku same mu a yau ita ce 07035155184, 07035155184, kamar yadda kuke gani akan akwatin talabijin ɗinku. Dr. Sani, ɗazu kafin mu tafi ka yi jawabi sosai akan batun da ya shafi a matsaloli da kuma irin hanyoyin da za a bi wajen ganin an shawo kan irin waɗannan matsaloli na tsaro a Najeriya da ma kuma shawarwari da ka ba gwamnati. Wani abu mai matuƙar muhimmanci kamar yadda yake fita da koda yaushe a bakin masana harkokin tsaro da kuma masu sharhi akan al'amuran tsaro shine shi tsaro ba na mutum ɗaya ba ne, ba na jami'an tsaro ba ne kaɗai. 'Yan ƙasa suna da rawar da za su taka wajen tabbatar da tsaron rayukansu a matsayinsu na ɗaiɗaiku tun daga inda suke da unguwarsu da kuma garinsu ma baki ɗaya. Wace irin rawa kake ganin ya kamata a ce al'ummar Najeriya sun taka wajen taimakawa wajen kawo ƙarshen waɗannan matsaloli na tsaro?
Na ɗaya dai zan ba da ma shi Inspector na General na 'yan sanda shawara cewa a ci gaba da koyar da 'yan sanda aikin 'yan sandanci da kuma aikin wannan sadarwa tsakaninsu da mutanen gari.
Na'am.
Kuma a ƙara koyar da su su ƙware ƙwarai wajen nuna cewa su suna tare da mutane ne, su ba a maƙiyan mutane ba ne, ba sa ƙin mutane, kuma ba mutane ba ne wanda yake ba su sauraron su ko kuma ba su taimaka musu.
Kamar yadda ake cewa ɗan sanda abokin kowa.
Abokin kowa. Ya kamata wannan kalmar nan na ɗan sanda abokin kowa su nuna shi a sarari, kuma su riƙe amana na sadarwa da ake za a sadar musu da su, wanda kuma ya kawo musu information, ya kawo musu bayanin ƙarƙashin abin da ke faruwa a ƙarƙashin ƙasa, su kare shi, ya kasance sun kare shi, su kasance kar su bayyanar da shi, ya kasance shi wannan ba za su tuhume shi ba.
Bayani.
Domin akwai lokacin da wani zai zo da labari sai gan a ce za a tuhume shi kuma. Sai gan shi ne ma ya zama mai laifin. Kai ka zo ka kawo labari ga abin da ke faruwa, ka koma ka zama mai laifi. Kamar wanda nake gaya ma abin da ya faru da yaro na a Lagos.
Na'am.
Daga baya da aka zo sai aka mai da shi mai laifi. Har ƙiri-ƙiri aka kai shi a kan cewa ya bayyana da ya tona asirin mutane masu wannan. Sai da na tsaya tsayin da gaske kafin aka fita da shi daga wannan ƙiri-ƙiri ɗin nan. Saboda mene? Saboda ya ba da bayani, kuma mutanen da suke wannan harkan su ma suna tare da wasu wanda yake ɗan gurɓatacce ne cikin jami'an tsaro, gurɓatacce ne kuma cikin ma'aikatan gwamnati manya-manya wanda yake suka goya musu baya, aka je aka kama shi, aka kai shi kotu, ko sauraron maganar ƙarin ba a kotu ba, aka je aka jefa shi a Kirikiri, aka mance da shi a wajen.
Bayani.
Sai da na shiga na fita da ƙyar na fitar da shi. To ka gan goben ka ce ya samu wani labari zai gama 'yan sanda. To irin abubuwan da ke faruwa kenan. Mu ma da yake muna tare, mun sa kanmu, mun sa rayuwarmu a kan hanya saboda mu kare mutuncin ƙasanmu, mu kare mutuncin iyayenmu da 'yan uwanmu. Muka fito ba wanda ke biyan mu tasi sisi ba a ba mu, da kuɗaɗenmu muke wannan abubuwan muke taimakawa. Kuma a zo a ce kuma mu ne kuma ake so a toye. To ka ga abun akwai matsala. Saboda haka in ba don muna a ƙungiyance ba, da yaron nan misali a ce wani baƙauye ne ko kuma wani ɗan gari ne wanda ke zaman kanshi ya je kai wannan labarin aka jefa shi Kirikiri, har ya mutu yana ciki. Saboda akwai wasu ire-irensu da suke wajen nan ma ta kai irin wannan bayanan tun da aka sa su ajin nan an mance da su. Kuma ba laifi suka yi ba, taimakawa suke so su yi. To sai shi Inspector General na 'yan sanda sun sa sun ƙara ɗaura ɗamaransu su koyar da 'yan sanda yadda ake hulɗa da mutanen gari ta amana, Yarda wajen sadarwa da abubuwan da ke tafiya ƙarƙashin ƙasa shine fa za a samu yadda da har za su dinga samun bayanai. Wani zai su gan bayani ba zai bayani ba saboda shi yana tsoron kar zuwa ya kasance shine kuma mai laifin.
Na'am.
Saboda haka hanya na farko kenan. Sannan na biyu.
Kafin ka je na biyun, kamar ga kira mun samu, bari mu ji me ta zo da shi.
Haba manaja duniya kai zafi shiru.
Assalamu alaikum.
Amin alaika salam kudan.
A to, ina ga wannan ta yi missing a nan ba, kana iya ci gaba.
Ta biyu da nake so na tsokaci, ta biyu da nake so na ƙara nan shine su kuma mazauna gari ya kamata ire-irenmu masu faɗakarwa a goyon mana baya mu ci gaba da faɗakar da su da kuma wayar da kansu na wajen sadarwa da kuma yadda za su sadar. Mu kuma mun musu bayani, muna nuna musu to in kuna jin 'yan sanda ba ku yarda da su ba, ko kuma kuna tsoron su, ko kuma kuna tsoron abin kar ku je abin ya koma kanku, to ku zo ku same mu ku mana bayani. Mu za mu samu 'yan sandan, za mu musu bayani yadda za su fahimta. Muna ma sojoji, muna taimaka ma sojoji, muna taimaka ma 'yan sanda, kai muna taimaka ma duka jami'an tsaro da su DSS da sauransu wajen samun labarin ƙarƙashin ƙasa abin da ke tafiya wajen harkar tsaro.
Na'am.
Saboda haka muna jan hankalin jama'a, in kuna tsoron zuwa wajen 'yan sanda muna nan kusa da ku. Kuma gaskiya zan gaya ma muna samu ana ba da wannan bayanan, muna samun bayanai ta ko'ina kuma in sha Allah muna taimakawa.
Bayanan. Wani babban abu kuma da ke wato ciwa al'umma tuwo a ƙwarya shine batun zaman kashe wando da matasa suke yi. Za ka ga dandazon matasa suna zaune a cikin unguwa, babu aikin yi, babu sana'a, sai dai ana zaune ana hira, ana wasu abubuwa wanda ake ganin hakan na ɗaya daga cikin abun da ke ƙara rura wutar wannan matsala ta rashin tsaro. Me za ka ce dangane da wannan?
Eh to, yanzu ka san duk abin da ake magana ko'ina sai ka ji ana kiran sunan shugaban ƙasa. Wato shi fa shugaban ƙasa bai da laifi ba. Shi shugaban ƙasa yana shugabancin Najeriya ne gabaki ɗaya. Kowane jiha tana da gwamna. Shi gwamna in bai da wannan tunanin, bai da wannan hangen nesa, bai da wannan hikima, bai da wannan ƙwarewan da zai sa wannan matasa wasu harkoki wanda za su taimaka ma jihar shi ma wajen samun tattalin arziki.
Arziki.
To an samu matsala a wajen nan. Yanzu misali in ka je Kano za ka ga matasa ana nan ana shaye-shaye, ana wasu abubuwa wanda yake bai kamata ba. Kuma ai suna da gwamna. Shi gwamnan menene ya sa a ƙasa ma matasansa da za su yi? Wani program ya zo da shi na tallafa musu? Wani sana'a aka koya musu? Wani ja hankali ake ja musu hankali a kan su yi abu? Misali ka kalli gwamnan Niger. Kwanan nan ya je an share babban fili. Ya shigo da tractor da kayan noma wanda yake na zamani, wanda yake a batun shi, a cewan shi da suke sauraron shi. Matasan Niger sun yi ƙarancin da za su aiki a kan gonan nan sai an samo wasu daga wasu jihohi. Saboda Allah, saboda Annabi. Yanzu aka fara wannan harkar noman nan yanzu fi sabilillahi. Akwai wani matashi da zai tuna je sha ƙwaya ko kuma zai je wannan? Ga wajen da za ka je kana aiki kana samun ɗan kuɗi. Ko shekara ya ƙare kana ka tara abinci kana ci ka wanda ma aure ma kwanaki ma wani ɗan majalisa ne a Niger na ji an ce ya ba da ya taimaka ma tallafa ma iyaye yara wajen aure. Saboda matasan ba su da harkoki, ba su da aikin da za su auren.
Aikin za su yi auren.
To yanzu to sun samu gwamna wanda yake shi ma matashi ne, yana kuma hangen nesa kuma ya san matsalolin da suke ƙasa. Ya faɗaɗa harkar gona yanzu. Matasan za su shiga, kowa na da aikin yi da sauransu. Saboda haka ina jawo hankalin gwamnonin Arewa. Ba wai ku dinga kuɗaɗen jama'a kuna tara su kuna zuwa Dubai kuna sayi gidaje ba ne.
Ko kuma kuna zuwa kuna siyan kayan gold, iyalanku su je umra sau 10 a shekara, sau 30 a shekara. Ba zuwa umran ba ne. Ka tuna za ka mutu kuma za a birne ka, kuma mala'iku za su tashe ka, za ka yi bayani yadda aka yi ka yi da amanan da aka baka na gudanar da shugabanci a jiharka. Muna musulmai amma muna da Kur'ani kuma ba mu la'akari, ba mu tunani, ba mu hango gashi nan tsar a bayyane, Kur'ani a bayyane. Ba ma tsoron muna ganin za mu shagalce ni a duniya. Ba a mutu, ai dole a mutu, dole kuma ka yi bayani. Saboda haka ku ji tsoron Allah, gwamnonin Arewa da gwamnonin Najeriya ga baki ɗaya ina kiransu su ji tsoron Allah, su kawo harkokin da zai sa matasansu kan hanya suna neman abinci. Kwanakin baya a Jigawa, Saminu Turaki ya zo da idea na internet, wannan harkokin yanar gizo da sauransu, wanda yake kuma matasan inda a ce gwamnan da ya zo ya menene za a ce wanda ya zo ya gaje shi, ya gaji kujeran, ya ci gaba da wannan harkar ne, da yanzu Jigawa tana cikin state a Afirka ko kuma a duniya wanda yake suna kan gaba wajen harkan yanar gizo.
Alhaji Sani, saboda lokaci.
Saboda haka irin abubuwan ne kamata mutane gwamnoni su la'akari da shi. Ba wai duk abin da kowa duk sharan da aka kwaso ba ana kiran shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa shi yana can, yana nan Abuja can sama, su kuma suna tare da jama'a can ƙasa, ya kamata su taimaka.
Idan muka ɗauki mu dawo kan batun abin da ya shafi ƙungiyarka ta NISO. Ƙungiyar ta harkokin tsaro ce ta kuma taka muhimmiyar rawa kamar yadda rahotanni suka nuna a yaƙi da aka yi da 'yan ta'addar Boko Haram a arewa maso gabashin ƙasar nan. Wace irin rawa za a iya cewa yanzu tana takawa wajen kwantar da wannan fitina ta rashin tsaro a arewa maso yamma?
To magana ɗaya ce, haɗin kai. Haɗin kai shine ainihin muhimmin magana. Misali lokacin da muke aka fara muka taimaka wajen, ko da yake muna taimaka har yanzu.
Bari mu zo nan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa ke magana?
Sunana Muhammad daga jihar Katsina.
To Malam Muhammad daga jihar Katsina, muna sauraron ka.
Ina ma babban bako ainihin barka da zuwa wannan hili mai tarin albarka.
Na'am, to muna jin ka.
Yawa, to tambaya ta ni a nan, koko ni shawarar da nake so in ba da, koko dai ni shi yanzu yawanci na ga wannan shi babban bako ainihin ƙwararre ne kan ɓangaren tsaro. To amma yanzu jin wannan mata da aka fi samu matsayin waɗanda suke a matsayin informers, shin wace hanya ya kamata a ce ainihin su jami'an tsaro sun bi wajen tabbatar da ganin cewa an yi amfani da hanyoyin da suka kamata wajen ainihin cewa an daƙile wannan abu, duba da ganin cewa za a ga cewa kusan yawanci su mata ko a cikin mota ko wani abu za a ga kamar in kuna tafiya da su suna ɗaya daga cikin mutanen da ainihin ko masu diba kayayyaki na in mutum yana 'yan shaye-shaye, in 'yan NDLEA sun tsare ku ko su jami'an tsaro ko immigration ko wasu abu, za a ga ba su cika hiddo mata ba.
Na'am.
To waɗanne hanyoyi kamata a ce su jami'an tsaro suna yin amfani da su domin tabbatar da ganin cewa suna sa ido kan wajen mata, saboda su za ga duk inda suke tafiya ba a cika wannan ba, amma kuma za ga yanzu a waɗannan ɓangarori na Katsina za a ga cewa an yi kama mata a garuruwa da dama waɗanda suna ɗaya daga cikin informers. To kusa wannan ni shine ainihin tambayar da zan yi, koko abin da zan gabatar da shi ba ko matsayin shi na ƙwararre, shin waɗanne matakai kamata jami'an tsaro da ma gwamnati baki ɗaya su ɗauka wajen kawo ƙarshen wannan matsala? Na gode, tashi lafiya.
To madalla, to madalla, muna godiya. Dr. Sani, Kaji Muhammad daga Katsina magana da yake.
Wannan al'amarin mai sauƙi ne. Maganar da na kamo, tashan da na kawo na kamo na gwamnoni, na ɗaya daga nan za a duba. Duk wani jiha suna da mata wanda yake suna da ƙungiyar mata kala-kala, kuma suna gwamna yana da mata ai. Ita shi gwamnan ya sa matar shi ta kafa wani ƙungiya na tallafa ma mata ta hanyar Harkan sana'a. Misali, a taro su keken ɗinki, kowane ɗan majalisa ko na jiha ne ko na Abuja ne, national ne, su kawo nasu gudunmawan da gwamna ɗin, a siya kayayyakin sana'a, a kira matan nan, kowane local government a tara su. Ke menene sana'an da kike? Ba ki da sana'a, to me kike so ki koya? Ga abin da nake son koya, je ki koya. Ta gama, a ɗauki wannan kayan aiki a miƙa mata, a ɗauki ɗan jari kaɗan a bata. In gwamnoni suka yi haka, kowane jiha in gwamnoni suka sa hankalinsu wajen rayar da mata, duk wanda fa ya rayar da mace ya rayar da al'umma ne gabaki ɗaya. Saboda in mace ta gurɓace, 'ya'yanka ma sun gurɓace. Wanda ya rayar da mace ya rayar da al'umma kuma ya rayar da duniya. Saboda haka su matan gwamnonin ba wai kwalliya za su dinga yi suna tafiya ba ana shan shayi. Zama za su yi su tara su haɗa ƙungiyoyi wanda yake za a kawo hankali da matan camomi, matan gwamna ta haɗa ƙungiya wanda dukkan matan camomi suna nan na local government suna wajen. Sannan kuma matan kansiloli suna wajen wannan. Sannan saboda haka za ta tafi ai. Haka ne sadarwar zai tafi ya kasance. Sai wayannan duk matan nan masu shaye-shaye da sauransu a zo da su, a kawo musu wani abu da ake a ɗan sa musu waje za a ɗan koyar da su batun addini, batun a kasance a wayar da kansu, a kasance dai sun ya kasance dai sun bar shaye-shayen da suke da sauransu, da kuma nuna musu yadda za su tafiyar da rayuwarsu ta wajen harkar sana'a da sauransu. In aka tallafa musu wannan gurbin nan da ke tsakani wanda ke su 'yan ta'addan da 'yan aikin aika-aika suke amfani da shi na nuna musu za mu ba ku kuɗi, za ku samu kaza, a kuma ba su ƙwayoyi su sha su ci gaba da musu aiki. To kaga za a magance shi.
Na'am.
Sannan kuma su jami'an tsaron a sa mata duk wajen da jami'an tsaro suke.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sunana Usman Usman.
Malam Usman, muna sauraron ka.
Ina ma babban bakonmu fatan alkhairi da kasancewa a wannan shiri mai farin jini mai albarka.
Na'am.
Da kuke faɗakarwa, kuke tunatarwa, kuke ilmantar da al'umma baki ɗaya.
To masha Allah.
Abin da nake so in ƙara ba da gudunmuwa ta a kai shine, a lalle lalle na ji wani abu, na ji wani daga Katsina wanda ya kira inda yake tabbatar da cewa ana yawaitar samun mata waɗanda suke ba da bayanai ga waɗannan mutane 'yan ta'adda. Wani abu ne wanda za mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da nake so in ƙara tabbatarwa a kan shi shine wayannan matan za mu farko dai bari in fara yin amfani da wata karin magana da ake cewa gobara daga teku maganin ta Allah.
Eh, amma Malam Usman kaɗan hanzarta saboda lokacin ya kusa.
To, shawarar da nake so in ba da ko abin ko gudunmawa ta da nake so in tabbatar da ita shine farko abin da yake sanya cewa ake samun irin waɗannan abubuwan, na farko akwai kwaɗayi.
Na'am.
Akwai gudun wulaƙanci ga waɗanda aka ba dama suna sarautar daji, wanda suke murginowa su murgina gari su murgina ƙauye, kuma waɗanda suke kama waɗannan mutanen. To duba da abin gadar rashin lokaci mai yawa, to zan yi amfani da wata dama guda ɗaya. To wani abu ne wanda idan ana so a kawar da shi lalle lalle sai jami'an tsaron mu sun ƙara miƙewa, sun ƙara zage damtse don ganin cewa sun kawar da irin waɗannan abubuwan. Kuma a dage a nema ma matasa mata da maza sana'o'in da za su riƙa yi a cikin al'umma. Kuma su waɗannan a riƙa sanya wasu, a gwamnati ta sanya ido a kan ta buɗe wasu cibiyoyi waɗanda za a riƙa ɗaukan mata a koya min. Mace ba ta rena sana'a. Idan yanzu kai a matsayinka za ka riƙe ₦100,000, ita mace ta riƙe ₦10,000, in Allah da in aka zo shekara mai zuwa za a iya samun ₦7,000 a cikin 10,000 nan. Saboda su mata suna da tattali kuma ba sa rena sana'a akan abu. To don haka idan aka rinjaye ta da abin da za a bata a can, mafi yawanci idan aka kama su ma za ka ji an ce ba su yi a ba su ₦10,000, 15,000, 30,000 ba. Kaga wasu kuɗi ne waɗanda ba za su yi da musu kitse daga wuta ba. Amma idan gwamnati ta horar da matasa, ta buɗe su cibiyoyin da ya kamata a koya min sana'a, to lallai za a samu sauƙin da ake Sauƙin da ake sa ba za a saka samun matasa mata su riƙa patronizing ɗin irin waɗannan abubuwan da ake na ta'addanci ba. Kuma ina mai ƙara ba da shawarar cewa kaga kamar irin guraren da suke da irin wannan tarzoman, mu ɗauka misali kamar wancan wanda ya magana a jihar Katsina. A jihar Katsina akwai guraren da za ga cewa aka ware ma domin irin a riƙa bayar da tallafi ga waɗanda sansanin 'yan gudun hijira, kamar yadda yake Borno da Yobe da jihar Katsina ma tana da irin wannan a da sani na a Jibiya.
Malam Usman, muna matuƙar godiya da wannan gudunmuwa da ka bayar.
To na gode, Allah saka da alheri.
To amin amin, masha Allah, muna godiya. Dr. Sani, kaji shi shawara ce bayar da kuma wani ƙarin haske da yayi akan batun da ya shafi, kamar ya yi magana ne akan irin abin da kake na ganin an sama wa matan abin yi shine zai ɗauki musu hankali daga irin
Shine ai maganar shi ya karo da abin da nake shi ya faɗi abin da batun da nake.
Kwarai da gaske. So Dakta, saboda lokacin da ake ta ɗaga mana hannu, akwai shawarwari da ya kamata a cika kuma sallama ka ba wa gwamnati wajen ganin an ƙara inganta harkokin tsaro a Najeriya.
Na ɗaya dai, gwamnati, ina kiran shi shugaba mai daraja, shugaban ƙasa Alhaji Bola Tinubu, cewa ya kamata a kafa wani hukuma ta musamman ta wanda take da hakkin kula da ta'addanci da kuma aikin aika-aika a Najeriya. Sannan na biyu, ina jan hankalin gwamnoni su neman ma matasa da mata sana'an yi, kuma su koya musu sana'o'i, sannan kuma a ba su tallafin da za su fara sana'o'in nan. Sannan na uku, duk wajen da aka sa checkpoint ko na 'yan sanda ko na sojoji, ya kamata a ce akwai mata a cikinsu, saboda addini, ire-iren, saboda addininmu da al'adarmu cewa mace namiji ba zai bincike ta ba. So saboda haka a samu mata, shi yasa in ba mata a wajen za ake ganin kamar ba a binciken matan. So a samu jami'an mata, jami'an tsaro na mata wanda za su sirka su, za su dinga aikin nan saboda su ma su dinga bincika matan kwakwat.
To Dr. Sani Aliyu, muna matuƙar godiya da ka samu lokaci muka kwashe tsawon awa guda muna tattaunawa da kai a cikin shirin na Bakin Zare. Da fatan nan gaba in mun ƙara aikawa da gurin gayyata za ka samu damar zuwa.
Insha Allah, ina godiya.
Masu kallon mu, kun ga yadda shirin Bakin Zare kasance a wannan dare da babban bakonmu mai sharhi kuma a jami'in tsaro mai ba da gudunmawa kan harkokin tsaro sosai a Najeriya, Dr. Sani Aliyu, kuma kun ji irin bayanin da ya mana da kuma irin shawarwarin da ya bayar ga al'umma da ma gwamnati ita kanta wajen ganin ƙara inganta harkokin tsaro a Najeriya baki ɗaya. A madadin shi babban bakon namu da dukkanin 'yan uwa abokan aiki da suka taimaka shirin ya samu zuwa gare ku, ni da na jagoranci kawo shirin, Hassan Rabi Bello, ke cewa ku ci gaba da kasancewa da gidan talabijin na NTA Hausa. Ma'asalam.